To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 8 ga watan 1 na wannan shekara da muke ciki, sabuwa shekara ta 2025, sabuwar shekara sabon dambe. Kamar yadda muka gaya muku, matasa su ne dambe. Domin manyan nan duka kowa tsoron faɗuwa yake, amma shi matashi suna yake nema. A hannun dama na ina tare da Autan Auta wanda kullum kuke ji muna faɗarsa, yaro mai jarumta wanda ya fito daga ɓangaren Jamus, wanda yanzu shi muke sa tsammanin zai gaji Alhassan ko kuma ce zai gaji Ramadan a ɓangaren Jamus. Sai ɓangaren wato haguna kuma ina tare da Bagobirin Gurmaɗa, Bagobiri mai ɗaukar duka. Bagobiri.
Eh, mai gida.
Bagobiri ya ne gafa Auta.
To ga ni gashi.
Ai Auta, ga da 'yan kallo.
To assalamu alaikum 'yan kallo kudu da arewa da gurma, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Kowa ina mai fatan alkhairi.
Bagobirin Gurmaɗa, ga da 'yan kallo.
Assalamu alaikum
Daga murya sai da ko kamar ka san na fahimci kamar ka fara tsorata da Autan Autan. To ai na ga muryar mara kirke daga ta.
Assalamu alaikum yan uwa yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa, ina muku kowa ina muku fatan alkhairi, barka ku da tashi lafiya.
Bagobiri, duk yanda aka yi Autan Auta ya fara saka maka kurwarsa. Ina ga tun yanzu me ake kiransa ya fara samun ka. Jifan ya fara samun ka. To Bagobiri, akwai dambe da ku fafata da shi da kai da Autan Auta. Kana ganin sa fa yanzu ba fa yaro ba ne fa. Kun taba dambe da shi?
Ba mu taɓa yi ba.
Ba ku taba dambe da shi ba?
Ba mu taɓa yi dambe da shi ba. Ba mu taɓa haɗuwa da shi ma sai wannan karan.
To wallahi yanzu ka kama jikinka. Akwai dambe da aka fafata da shi, damben naira 50,000 a wannan gidan dambe ranar Ladi. A shirye kake ka amshi faɗuwa ko kuma ka amshi ka buge shi?
Ni a shirye nake na amshi in buge shi, ba na sha ba.
A bugewa buge shi zaka A haba da Allah.
yi? Buge shi. A to mai gida.
Duka nawa zaka masa faɗi?
Duka nawa ko ɗaya ɗaya ma ni nake so in ta Allah ba ni sa'a. Ai sa'a ita ake nema.
Eh. Ka ce ku taɓa dambe da shi ba?
Ba mu taɓa yi ba.
Amma ka san shi?
Ban san shi ba gaskiya.
Allah.
Wallahi ban san shi ba.
Za ta haɗa.
Ai ga ni gashi shi ya san ni.
Autan Auta. Ga Bagobirin Gurma, kun taɓa dambe da shi?
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
Amma ka taɓa kallon salon damben sa?
Eh mana, na ga damben sosai, mun haɗa shi a Kano ma mun haɗa shi a daidai.
Damben garori yake ko kuma damben iya ne yake?
A ya iya dambe mana. Ai yanzu ba gara dai wanda ya faɗi, wanda ya faɗi kawai shine gara. To yanzu ba gara a dambe.
A da Allah.
Wallahi ba gara. Yanzu garorin ma duk wanda ba su iya dambe ba su ne gwanayen ai.
Allah.
Wallahi.
To yanzu kana ganin gashi dambe kai da shi na naira 50,000 ranar Ladin nan. Ka ce baka taɓa ganin damben sa, yanzu ya za ta kaya ne? Kai baka taɓa kallon dambe, ka taɓa yin dambe da shi ba, shi ma bai taɓa yin dambe da kai ba. Ya kake ganin damben zai kasance?
To dambe dai ga nan za mu taka, to Allah dai ya ba mu rabo sa'a, amma ni Allah dai na ganin nasaran Allah ya kuma zan yi nasaran Allah ya
Kana ganin zaka buge shi? Akwai shi da ɗaukar duka fa wallahi.
To ɗaukar duka ɗaya mana.
Sai da hannun bai je da kyau ba ko?
Gaskiya duk wanda ga ana cewa yana ɗaukar duka kawai ba a same shi a inda zai faɗi ba ne, amma inda ya same shi a inda zai faɗi dole ya haƙuri ya faɗi.
Eh Bagobiri.
Eh mai gida.
Wannan dambe da za ku fafata, ka ce ba ku taɓa dambe da Autan Auta ba.
Gaskiya ne wannan.
Ko? Ba kila ma baka taɓa ganin salon damben sa ba. Ka taɓa ganin salon damben sa?
Gaskiya ban taɓa ganin damben shi ba.
Baka taɓa ganin damben sa ba. Kana ganin damben nan da kai da Autan Auta, dambe ka'idarsa turmi uku ne. Na san kai ba wai tsoron faɗuwa kake ba. Haka Autan Auta ma ba tsoron faɗuwa yake ba. Ya kake kallon wannan damben kai da Autan Auta, ganin cewa Autan Auta yanzu lokacin sa yayi ya taso? Kana ganin damben nan turmi nawa za a yi ta ta ƙare? Turmi uku ake a dambe.
Turmi uku aka a dambe, to ko turmi ɗaya ta kama Allah ba da sa'a ita dan baka take.
Eh.
Turmi ɗaya an Allah ba da sa'a ko ruwa sha zan buge shi.
Za ka make shi? Allah Allah Bagobiri.
Insha Allah.
To ka ji Auta Auta. Eh, Bagobiri ya ce turmi ɗaya ba za ka sha ruwa ba. Kai kuma kana ganin turmi nawa za ka sauke shi? Ka san Alhaji Aliyu mai zinare yana jin ka. Kana ji na? Alhaji Aliyu mai zinare yana jin ka. Ka san babban mai gidanka ne. Kai wa Alhaji Aliyu mai zinare alƙawari, turmi nawa za ka bashi Bagobirin Gurmaɗa?
Ni turmin farko zan ƙona shi, a turmi na biyu kuma zan anshi kuɗin shi in Allah ya yarda.
Allah Allah Auta.
In Allah ya yarda haka za a yi.
Turmi na ɗaya za a ƙona shi, na biyu kuma ka amshe kuɗin.
In Allah ya yarda hakan za a yi.
Lallai kam. To kai ka ji Bagobiri, Alhaji Akash Ankari na jin ka.
To Alhaji kai Alhaji ya salamu alaikum, barka da safiya, an tashi lafiya, ya safiya, ya kake aiki?
Turmi nawa za ka bashi Auta?
To mu ga dambe ɓanɓarewa ya samu ta 50,000, kuma ina roƙon Allah ku taya mu roƙon Allah, ni turmi ɗaya nake so in ka In baka shi.
Turmi za a yi ta ta ƙare.
Insha Allah.
Kai shi ya ce zai ƙone ka a turmi na ɗaya.
A na biyu ya amshe kuɗin. Kai kuma a nan za ka ƙone shi?
Ni turmi ɗaya kawai nake son ya ba Ni turmi ɗaya kawai, ni turmin farko nake son kawai a yi ta gama kawai, ko ni ko shi.
Turmi ɗaya ma za ka ƙone shi. Tun da kake dambe, ka taɓa dambe a wannan filin saman nan wanda ka san ba a ceto? Ko ana ceto?
To wannan in ne wannan damben nan ka wannan hilin ita ce dambe ta bi kenan.
A irin wannan filin?
A wannan hilin da na gina.
A duk lokacin da kai dambe a irin wannan filin, buge ka aka ko buge kai?
Gaskiya dai wannan hilin dambe ta farko buge ni aka yi. Sai wannan ta biyu.
Sai wannan ta biyu.
In magana.
Amma ka san ba a ceto a irin wannan filin ko? Saboda in ka zo za a ce ta ka faɗuwa kai saboda yana tsayi.
Gaskiya ne. To ai mai gida, ceto da ceto da rashin ceto duk ɗaya ne inda ya faɗa ta zo ga ɗan dambe. Ceto bai hana ka faɗi, rashin ceto bai sa ka faɗi in Allah bai kama faɗuwa ba.
Wasu suna ganin ko in ce maybe kana ganin kila kaman autan auta kila ya maka yaro, ko kila kana ganin kila a sau turmi na ɗaya kamar yadda ka faɗa zaka ƙone shi, zaka buge shi, ba ƙone kai buge shi ma zaka yi gaba ɗaya. Shi kuma ya ce ƙone kai a turmi na farko, a na biyu amshi kuɗin ka. Bari an koma kan autan auta kafin mu zo ƙarfe min wannan shiri. Autan auta, kai wa Alhaji Aliyu mai zinari alƙawari zaka buge, zaka ƙone bagobarin gurma da a turmi na farko, na biyu kuma ka amshe kuɗin sa.
Allah ya yarda kuma hakan za a yi.
Wani salon dambe zaka nuna bago? Ka san bago ya ɗauka wahala, wani salon dambe zaka yi wa bago?
A ni ma wahala, ni ma ina ɗauka ai. Gaskiya ni ma ina ɗaukar wahala. Salon dambe to gani sai dai an taka dai za a gani dai.
Sai an taka.
Sai an taka za a gani.
Yi wa jama'a gaba ɗaya alƙawari.
To Allah ya Jamus na ƙasa gaba ɗaya, to in Allah ku tamu da addu'a, in Allah ya yarda za ku ga result mai kyau. In Allah ya yarda yanda na gaya muku hakan za a yi, turmi na biyu in Allah ya yarda zan ba ku shi.
Bagobiri, wa gurma da alƙawari.
Ni gogoro maɗa duk gaba mu maza da mata, ina muku alƙawalin ku taya ni roƙon Allah. Ni turmin farko nake son tun farko, tun ba a ji ko na ba kawai in kawo muku result mai kyau wanda za ku ji daɗi.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, wannan damba za a fafata shi, damba ne wanda ba taɓa yi ba tsakanin autan auta da bagobarin gurmaɗa, damba na naira 50,000 a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓara rana ajan dogon dogon mai takwasara. Don haka mai kallo, wallahi kada ka bari a baka labari, dan damba ne yaron nan auta da bagobiri duka masu damba ne. Kowa ya san bagobarin gurmaɗa kuma kowa ya san autan auta. Ba a taɓa yin damban ba. A nan ne yanzu ai kowa zai nuna salon dambansa. Idan tatata ma za su yi a damban, in ma me za su yi dai, za ku zo ku kalli yadda za a fafata wannan damba. Damba ne na naira 50,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓara da ke nan Marbanya. Masu kallo, ku biyo mu a wannan ladi domin kallon irin shahararrun wasannin da za a fafata. Kamar yadda muka gaya muku, akwai damban Alasan garkon bakon yan sanda da Sarki garkon Cindo, damban na naira 200,000. Sai damban dogo mai takwasaran za a fafata da yamma da shi Alasan ɗin kuma dai damban na naira 100,000. Akwai damban garkon kurma, akwai damban shi mai gidansu gaba ɗaya watan ɗan Bunza, akwai dambe dai manya wanda za a fafata a wannan gidan dambe a wannan ajo na dogon dogon mai takwasara. Don haka za mu ce kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo bakku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.